Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina. Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.
Me ya kawo ka gidanmu?
Ilham, wallahi yanzu da nake tsaye gabanki sai nake ɗaukan abun tamkar a mafarki. Ilham, ba za ki san irin farin cikin da nake ciki a game da ni ba da na ganki yanzu nan.
Me ya kawo ka gidan nan?
Eh?
Tambayar ka nake, me ya kawo ka gidan nan?
Haba Ilham, kina nufin ki ce baki farin ciki da ganina ba?
Baka bani amsa tambaya ta ba Kebi, me ya kawo ka gidan nan?
To, na zo ne don na ga lafiyarki kuma na jajirta miki akan abin da ya faru da ki.
A ina ka samu labari?
Ilham kenan, idan ke kin manta da ni, ni ban manta da ke ba. A kullum cikin tunaninki da kewarki nake. Kuma ina bibiyar halin da kike ciki a koyaushe, don haka ya jikin naki?
Lafiya ƙalau.
To Allah ya ƙara lafiya.
Amin.
Sai abu na gaba, tun da aka fasa aurenmu ban ƙara walwala ko farin ciki ba. Kuma dama zaman jiran ki nake yi tsawon wannan lokacin.
Dakata Kebi. Don Allah ka daina wannan maganar.
Dama na yi haka ne don ka a riga malam zuwa masallaci.
La! Ha'ila, to na kama ki dumu dumu. Daman cin dunduniya ta kike yi?
Ka gani, ka ga abin da nake gaya maka ko?
Daman abin da kike aikata kenan? Kin manta da matsayinki? To shi waye wannan? Na ce shi waye wannan? Kai waye?
Shi ne Kebi.
Tsohon saurayinki?
Shi.
Au, wato ɗumame ma za ki kenan ko? Kai, baka san wannan mata aure ba ce? Baka san da igiya aurenta a kaina, igiya aure na akanta ba? Ka zo kuke tsaya haka? Bai fita ku biyu ba? Kai?
Ilham, ni zan tafi. Amma abin da nake so na gaya miki, don Allah don Annabi, kar ki koma gidan azzalumin mutumin nan. Please, na roƙe ki. Sai an jima.
Au, har dama kika bashi? Izage ni? Ici to shikenan, magani ai. Kai, to wallahi na sake ganin ka a gidan nan sai ranka ya ɓaci Allah. Mara mutunci.
Me ya kawo ka gidan nan?
Na?
Eh, me kake zo yi?
Haba. Ya jikin naki?
Bayan kuma duba lafiyata sai me kuma?
Wato hankalina ya yi matuƙar tashi sosai, ya dugunzuma da na ji cewa kin yi ɓari. Saboda ba abin da nake da burin na gani kamar ɗanmu ko ‘yarmu. Kuma na tabbata wataƙila hakan zai sa ki zub da makamanki, ki dawo ɗakinki mu ci gaba da zamanmu, zaman aurenmu, zaman soyayya da ni da ke. Na tabbata fa har yanzu muna son junanmu.
Wannan kaɗai ma ya riga ya isa ka gane cewa hatta Ubangiji ma baya son ci gaba da zamanmu. Shi yasa abin da ya rage a tsakaninmu ya rushe.
Anya ko Ilham, na fara fa zargin ko da gangan kika zub da cikin nan don ki yanke alaƙa tsakanina da ni da ke.
Sanin kanka ne ba zan taɓa aikata wani abu makamancin haka ba. Kuma idan baka da abin faɗa, zan shiga daga ciki.
Ina sake jaddada roƙona wannan karo a na ƙarshe da ki haƙura. Ki dube ni, ni Salim, masoyinki. Ki haƙura ki dawo gidanki. Da Allah ki mai da auren nan. Ba ki da wanda ya fi ni. Ni ma ba ni da wacce ta fi ki. Abin da ya faru a tsakaninmu a baya kuskure ne. Bai kamata a ce an samu yanayi irin wannan na gaba da juna, na ƙin juna tsakanin ni da ke ba. Ki manta da irin soyayyar da muka sha da ni da ke. Ki manta da irin zamantakewa auren da muka yi da ni da ke. Na karɓi laifina kuma na ɗauki alƙawarin cewa makamancin haka ba zai sake faruwa tsakanin ni da ke ba. Ina roƙonki da Allah da manzansa ki dawo gidanki.
Ina son ki, ina son ki, ina son ki har cikin
Kamar yadda ka ce wannan shine roƙonka na ƙarshe a gare ni, to ni ma zan gaya maka kalmata ta ƙarshe a gare ka. Ba zan sake zama a inuwa ɗaya ni da kai a matsayin ma'aurata ba.
A'a, ya salam, wannan shiga hurumin Ubangiji ne, kuma ki gaggawa tuba. Idan ya so ba wani mahaluki bawansa da ya isa ya hana dawowar mu mu zauna da ni da ke a matsayin mata. Ina umarta ki a matsayina na mijinki da ki tuba ki nemi gafara a gurin Ubangiji cikin gaggawa. Kin ji?
Babu aure a tsakaninmu.
To ai komai zai iya faruwa Ilham. Kin ga? A'a. Ilham.
Gaskiya Anti Farida ko? Hajiya tana bala'in ji da ke. Kin ga kayan lefen da ta sa aka haɗa miki kuwa?
Ke dan Allah, bani in sha.
Ke dai bari. Lefe inda kika san na 'yar gwamna? Bara dai na shiru da bakina kada na rage miki armashin kalla. Amma dai ni dai na san ina buƙatar atamfa da kuma lace da material sai kuma kayan kwalliya.
Ai ko duka ma kike so? Zan iya bar miki mabaruka saboda kin cancanta.
Sai da ke antina. To yanzu ya magana fitar da anko. Kin ga ya kamata a ce mun fitar da shi tun wuri saboda auren nan ya taho.
To, uwar azarbaɓi. To ai duk gaggawan ungozo mata jira haifuwanta ta ko?
To, da yake kin san Hajiya ta ce ita fa da wuri-wuri za a sa abin nan dan ba ta so ma ya wuce nan da wata 2. Kin ga kuma idan muka fito da shi da wuri ai shine kowa zai samu damar yayi saboda so nake mi gagarumin bikin da idan Ilham ta gani sai ta ji bakin ciki kamar ta mutu.
To shikenan an gama tawa. To yanzu kamar kala nawa ya kamata mu fitar anko?
Hajiya, please and please. Hajiya, dan Allah dan Annabi ki taimaka mini kamar yadda Allah ya taimake ki. Ki tuna da cewa Hajiya ni ɗanki ne babba wanda kuma kike ji da shi. Na san da cewa Hajiya ba za ki so na faɗa cikin wani mawuyacin hali ba. Dan Allah ki janye magana a auren nan.
Ni za ka mai ƙaramar mace duk kuɗin da na kashe a cikin wannan magana auren na kana so ka sa na yi asara ne kamar yadda na yi asara a baya?
Ko kaɗan Hajiya. Ba wai zan janye magana auren ba ne, kawai ni dai Ilham nake so. Kuma kuɗin da kika kashe da kayan da kika siya ina so a maida su a matsayin Ilham ne ba Farida ba.
Wai ka san me kake faɗa kuwa Kabiru? Lallai ka raina mutane.
Hajiya ba haka ba ne. Hajiya wallahi da zan buɗe miki zuciyata. Ki shiga ki ga abin da yake cikin zuciyata na tabbatar da Hajiya wallahi sai kin tausaya.
Tashi ka bani waje, sha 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 sakare wanda bai san me yake damu shi. Ka tashi ka bani waje na ce. Sha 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 kawai sakare wanda bai san ciwon kanshi ba.
Wai kai daman ba kuɗin cewa kai ba, Badamasi? Tun da ka zo da Kalaba kake ta wani facaka da kuɗi. Ashe kawai burga ce da fafa?
Allah ya kenan. Yanzu duk ba lokacin tuna-tuna ba ne ba fa. Ni yanzu ya za a idan Allah a dawo min da matata.
Ban sani ba.
Kamar ya baka sani ba ɗan Lami. Ta inda fa aka hau ta nan ake sauka. Haba.
A gaskiya an gaya maka, Ni ban san da wani fuska zan kalli bayan Allah nan ba. Wai kai, ka san tofin alatsi ne da aka dingi mana? Da ni da kai da gidan su wannan yarinyan? Saboda kawai rashin adalci da muka yi, ko in ce kai?
Allah ne. Wai dan girman Allah, wannan rashin adalci muka kake ta magana a kansa haka? A ina rashin adalcin yake? Me kuma muka yi?
Rashin adalci mana, a ce wanda ya daɗe yana ta fidima da yarinya tsawon lokaci, lokaci ɗaya da tsakar rana a zo a raba shi da ita. Haka ke maganar wani irin rashin adalci?
Ɗanlami, yanzu fa ba a cewa ƙarya, sai dai a ce fakejin. Ko a ce ba za ka taɓa ji an ce mutum maƙaryaci ne ba, sai dai a ce ɗan fakejin. Haka ake cewa.
Packaging. To ba a canza wa to suna, ko ka so ko ka ƙi, sunan abin da kai ƙarya ne, kuma ƙarya kai.
Gaskiya Ɗanlami, na lura za ka yi bala'in daɗewa a cikin talauci. Ba laifi ba ne ka so wani, eh, amma babban kuskure ne ka so wani fiye da kanka.
To ai ga inda son kan ya kai ka. Yanzu kai ko kunya baka ji, ka zo ka yi ta ƙarya a ɗauki yarinya a baka. Ashe ko sisi baka da shi, ni kuma nan har da wani zaƙewa ne ruwa ne tsaki cewa sai kai na san ka ciki da bai. Ashe ni ma ban sani ba, yaudara na kake, ni ma amfani kake da ni. Sai yanzu ka zo ka tsaya min ka ce ga zance ga labari.
Ɗanlami kenan. Ɗanlami, zan taimaka ma wallahi. Ba zan baka haka ba. In Allah da sai na raba ka da wannan sana'ar. Baka san irin mafarkin da nake da shi ba ne a kanka. Duk abubuwan da kake mana alkhairi ina sane. Wallahi zan taimake ka. To shikenan. Duk na ji wannan maganganun naka kuma na ji ni ɗan ƙarya ne. Yanzu yaushe za mu je bikon matata?
Dawa, da ni? Wai kan tambaye ka, baka san halin da na shiga ba bayan baka da Buba? Ba din Allah ya ni jajirtaccen namiji ba da katar da ni ba rai. Yanzu ka zo ka same ni ka ce mu je biko. Da ni? Tayi.
Haba Ɗanlami.
Kaɗan ma ka gani.
Wallahi na kusa daina zama a nan.
Kinga, koma da abincin nan naku. Ba zan ci ba, kar ki ƙara kawo min abinci ɗakin nan, na gaya miki.
Ya dan Allah ka daure ko kaɗan ne ka ci ko ba yawa.
Ki koma da shi na gaya miki. In kika ƙara kawo abinci ɗakin nan wallahi sai na saba miki. Fita.
Hajiya.
Ya kika dawo da abincin nasa kuma?
Hajiya, cayi ba zai ci ba kuma sannan ya ce wai ba zai ƙara cin abincin gidan nan ba kada in sake kai mishi.
Ya tafi yajin cin abinci kenan.
To haka dai ya ce Hajiya, wai akan maganar auren nan ne ko?
Ai da sai da muka haura da shi tukunna muka dawo daidai.
Ai Hajiya na gaya miki ke ce kike ganin kamar ba haka ba. Wallahi sai kin tashi tsaye akan yaya saboda waccan baiwa Allah ba ƙalau ta bar shi ba.
Ba wannan sakarci ne kawai irin nasa.
Anya kuwa abin nasa ne kamar ba na lafiya ba fa.
Ko ma menene shi ya sa kansa kuma wallahi zan yi maganinsa domin ina daidai da shi. Ba dai ya ce ya daina cin abinci ba? To kar Allah ya sa ya ci mu zuba da shi mu gani.
To Allah ya ganar da shi gaskiya ya dawo kan hanya.
Kar Allah ya ganar da shi, aure dai babu bashi idan an ɗaura ya mutu saboda baƙin ciki.
Ka mota nan, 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 ka mota nan. Eh, eh. Queen, Queen, Queen. Ga fa Queen fa.
Amma?
Hmm?
Ta ni dubawa ko kuɗaɗen ne suka shigo.
Ai kuwa su ne.
Su ɗin ne ko?
Sun shiga. Alhamdulillah su ne. To yanzu abu ɗaya za a yi zuwa biyu. Na farko za a kwashe su daga wannan asusun naki za su koma asusuna.
Ko ba haka ba? Sannan na biyu, za a wannan wayar za a canja miki ita. Sai ki zaɓi ko da iPhone ko Android, wacce da kika fi so ta zamani 'yar yayi.
Amma kuɗin da za a yi kasuwanci da su bai kamata a yi wata hidima da su ba ai ko?
Ha, to menene idan an canja miki waya da ɗan wasu buƙatun an miki, ai ba wani abu ne a ciki. Kuɗin nan fa wajen miliyan 20 ne fa. Kuma gashi nawa ne za a kashe? Wayar ba ta fi 700 800 ba fa za a ɗiba a ciki.
A'a, ni dai bana buƙatar waya, ta hannuna ma tana nan da lafiyanta. Ni dai kawai burina ka mai da hankalinka akan kasuwancinka. Kuma maganar hidima da kake yi ɗin nan, za mu yi maneji da inda muke kafin nan Allah ya buɗa mana namu.
Allah sarki Ma'u, 'yar aljanna, ke sam abin duniya da abin da yake cikin ta bai dame ki ba, ko?
Ni burina ka fara juyawa a fara ganin riba. Ka ga ribar da aka samu sai a fara wasu hidimomin da aka dace.
To shikenan Ma'uta, yanda kika ce haka za a yi, yanda kika dama haka za a sha, ko? Wannan ma tana buƙatar madara ko? Eh? Queen, Queen.
To ku nake saurare.
To, kawu, daman dai batun maganan Zabadiya ne. Badamasi ya gaya min komai da ya faru. Shi ne na ce to gara mu zo tun wuri mu same ka a yi wa tukar hanci.
Ya ma sunanka kace?
Sunana Ɗanlami.
To yanzu Ɗanlami sai yanzu kuka san darajar mu kenan? A lokacin da za ku nemi auren yarinyar ba ku san ku nemi dangin iyayenta maza ba sai yanzu da matsala ta faru?
Babu shakka mun tafka kuskure, amma don Allah don Annabi kawu, a yi haƙuri a yafe mana.
To ni na iya bakin ƙoƙarina domin shi ba da ma san ma shaida ne. Kuma a bisa dukkan alamu ya nuna cewar yarinyar nan tafi ƙarfina. Kuma bayan haka duk wanda ya sai rariya already ya san za ta zubar da ruwa.
Na san an yi min ƙoƙari, amma a taimaka a ƙara kawo.
A'a, to so kake yi in je in cicciɓe yarinyar nan ta ƙarfi in kai maka ɗakin ka ko me?
Kawu, na fahimci cewa ɓacin rai ne yake sa kake so ka zara hannunka a wannan al'amari. Amma kar ka duba komai, ka duba ma'aifin wannan yarinya. Na tabbata kawu ba zai so ya ga ‘yarsa ko kai ka ga ‘yarsa ta lalace ba. Wannan abu an riga an ɗora auren nan. Ka ga in ka ƙyale ta, auren nan yana iya lalacewa, kuma ina ganin ita ce za ta cutu. Don Allah kawu ka zama gatanmu, kuma ka zama gatan wannan yarinya. Ka taimaka don zumunci. Mun san ka yi ƙoƙari amma kawu a ƙara.
Magana ka gaskiya ce. Domin inda mahaifinta yana raye, na tabbata ba zai bari ta taɓarɓare haka ba. Domin ita ma gajan ganin baya nan ne shi yasa take yin abin da ta ga dama. Saboda haka albarkacin mahaifinta, wato yayana kenan, insha Allah zai yi muku ƙoƙari iya wata. Idan an yi nasara haka ake so. Idan ko ba a yi nasara ba, ba zan ƙara tsoma baki na kan haka aure ba.
Za a yi nasara ma insha Allah kawo. Allah ya saka da alkhairi.
To dai wannan shine matsala.
Allah ya saka da alkhairi.
Wannan shine matsala.
Insha Allah ma za a yi nasara kawo.
Alhamdulillahi, Buba, wannan labari yayi mani daɗi. Ubangiji Allah ya sa a yi da mu, kuma Allah ya sa abokiyar arzikinka ce.
Amin ya Allah kawu. Wato da na so na bari ne sai an yi 40 ɗin bafa. To duba da wanda nake zama a wurinta a birni ta ce ai ya kamata in sanar da ku da wuri saboda ai shirye-shiryen da ya kamata. Ka san da yake auren ba za a ɗauka wani lokaci ba.
Ah, yo ban da abun ka Buba, ai Hausawa sun ce ana bikin duniya akan na kiyama. Koko?
Ni kan gaskiya Modibo, ban yadda Buba ya je ya auro mini kaɗo nan gidan ba. Gara dai ya zo ya nema a cikin Fulani ‘yan uwanmu, cikin tsatsonmu, ya nema mu tun da muka tashi mu ba ma auro bare, ba ma auren bare. Amma a andi ai, amma a andi ka sani kai ma sarai ‘yan uwanmu muke aure.
A'a, yo ban da abinki, ai Hausawa in dai koma ta maganar Hausawan sun ce matar mutum kabarinsa.
Wai ni kan Modibo ina so in tambaye ka. Wai yaushe Hausa ta kwashe mana kai ne? Daman fa na fa kula fa. Fullashin ya fara barin bakinka sai Hausa ko?
Yo, ai zama da maɗaukin kanwa shi ke kawo farin kai. Kin ga ina zaune a cikinsu, dole dai na saba da irin al'adunsu, ko kuwa?
To Buba, ba zan hana ka auren kaɗo ba, amma fa da sharaɗi.
Inna, menene sharaɗin kuma?
Yawwa, sharaɗi na ko shine idan ka auro kaɗon nan, to ka kawo ta cikin gidan nan ta zo ta zauna a nan rugan. Ta zauna ta zo ta koyi filatanci, ta san al'adarmu, ta san yaya muke. Idan Allah ya ba ku ‘ya'ya kun haihu, kaga zan riƙa ganin jikokina a gabana. Dan ba zan yadda a mai da su kaɗo ba, a mai da su Hausawa.
Ayya.
Gaskiya ne inna, insha Allahu zan yi abin da kika ce dan farin ciki na shine farin cikin 'yan uwana gaba ɗaya.
To Allah ya albarka.
Amin amin.
To Allah ya sa albarka, Allah ya sa kuma a yi da mu.
Amin amin.
Allah ya albarka. Allah ya albarka.
Wai ina zuwa ne? Wannan mota ta aro ce ko yaya abin yake?
Aro kamar yaya? Ta wuce ai.
To amma kwanakin baya ya aka ka zo min a firgice, yanzu kuma ka ganka tsaf malam abin sha'awa.
Wannan kaɗan daga aikin Allah, Maniru. Baka ji ana cewa dare ɗaya Allah kan yi bature ba?
Ai kuwa ga tabbaci na gani. To amma menene sirrin?
Ai daman na riga na ƙulla wasu yoyi. Jira kawai nake su faɗa. Shi yasa na ce maka ni ba talaka ba ne. Yanzu tsaya a haka akwai wanda ya isa ya ce ba za a bani auren Laila ‘'yan lele ba?
Gaskiya babu. To kaga Salim, ita soyayya ba a yi mata fire brigade approach. Lallaɓawa za ka fara yi, ka fara sace zuciyar yarinyar. Amma haka in ka taho da gaggawa sai al'amari ya jagule.
Allah ko?
A ƙwarai kuwa, haba malam. Ai ko ba ka da ko sisi, ka ɗauke zuciyarta. Ka san shi fa mahaifinta babu abin da yake ƙauna sai ita. To duk abin da take ƙauna dole mahaifinta ya ƙaunaci abin da take ƙauna. Wannan ita ce magana ta gaskiya kurum.
To amma kai yanzu a ganin ka ta yaya zan yi na sace zuciyar Laila ‘'yan lele? Dan ba ni sata an sa mana.
Yawwa, alhamdulillah. Wannan ya nuna min cewa idan na aure ki, za ki bani kulawa yadda ya kamata.
Insha Allah.
Insha Allah a cikin satin nan zan turo magabata na da su zo da sadaki domin a sa mana ranar ɗaura aurenmu.
Masha Allah, Allah ya tabbatar mana da abin da ya fi alkhairi.
Amin ya Allah. Amma sai dai wani hanzari ba gudu ba. Ni ba ni da ra'ayin bidi'a. Ina fatan ke ma tunanin namu ya zo ɗaya da ke.
Gaskiya ni ma bana wannan ra'ayin. Na fi son a yi aure cikin mutunci, ai ya fi ko.
Sorry, an ɗan kira ni, zan ɗan amsa waya.
Ok, to ba damu.
Hello?
Hello, yayan Buba.
Waye?
Yanzu yayan Buba baka gane mai magana ba? To Zabadiya ce.
Wa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya? Rasuwa aka yi?
Eh, rasuwa aka yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya ji ƙan wanda ya rasu.
Amin.
To da dai na yi alƙawari na cire hannuna daga lamarinki. To amma idan na yi haka, to gaskiya ban yi wa ɗan uwana marigayi adalci ba. Domin idan shi ne na tabbatar ba zai wa iyalai na haka ba. Saboda haka Zabadiya, a karo na ƙarshe ina mai baki umarni ki bi mijinki ku koma. Ina so ki sani, hakikanin gaskiya ba ki da wata daraja wacce ta wuce ɗakin aure. Idan ma kuma kin guje shi saboda rashin abin duniya, shi Allah zai iya ba shi abin duniyar idan kuna tare. Kuma ina so ki ƙara sani cewa shi bawa ba zai taɓa tsallake abin da Allah ya ƙaddara masa ba.
To shi kenan kawu, insha Allah zan yi yanda ka ce.
Yawa Zabadiya, Allah ya miki albarka.
Ke Zabadiya, kin san kuma kike shirin aikatawa? Gidan yarin za ki koma?
Ke gaje, ina umarta ki da karki ƙara saka mana baki akan lamarinmu da yarinyar nan. Saboda haka wannan tsakanina da ƴata babu abin da ya shafe ki a ciki.
To akan me zan yi shiru? Kana neman jefa min yarinya a cikin rijiya mai gaba dubu.
Idan ma a gaba miliyan ce, ai ke ce kika fara jefa ta kafin ni. Kuma dama na sani dukkanin abin da wannan yarinya take yi, wallahi ke ke daure mata gindi. To wallahi gaje, a hirɗinki. Ke Zabadiya, Allah ya miki albarka. Tashi ki ga ɗaki ki fara shiri.
Ke Zabadiya, ke Zabadiya, da gaske ku kina sane da shi shiryawa zaki?
Jiki, rabu da ita da Allah jiki. Allah ya miki albarka.
Wato haƙuri yana da kyau. Kuma an ce mahaƙurici mawadaci.
Haka ne Umma.
Ba gashi yanzu da kai haƙuri Allah ya maka musanyan alkhairi ba, ka samu matanka hankalinka a kwance.
Wannan gaskiya ne Umma.
Ita Zabadiya da ta ci amananka, ba ga da ita da uwata, ba gashi tun ba je ko ina ba auren yana girgidi.
Umma, girgidi kamar ya?
Ƙwarai, daga Kalbatar gudo ta zo nan.
Ta fito kuma?
Daga can ta gudo ta zo nan. Ai daman na ce ba girin girin ba, Allah isa ta yi mai.
Umma, ta gudo ba kika ce?
Yanzu haka zancen da nake gaya maka, ta gudo tana nan a gidansu.
Kina nufin Umma ta dawo gida yanzu?
Allah zai bar su ne? Ai cin amanan da suka yi maka, wallahi Allah ba zai taɓa bari su ga daidai ba.
Yanzu haka Zabadiya tana gidansu Umma?
Ƙwarai da gaske. In ce ko ba zuwa dai za ka yi ba.
A'a Umma, ina ni ina matar aure? Ai ni Allah ya riga sallame na saya matar da ta rinka faranta min rai.
Yawwa, ko na ji.
To ku dakata. Bara a shiga in fito da ita.
To shikenan kawu, sai ka fito.
To ka dan hanzarta din.
Allah ya aure da mara kwabo.
Eh, yan bakin ciki kuma sai dai su mutu ba.
Oh, abun ma da zaka ce kenan.
A haka ne ma.
To shikenan, Allah ya sa mu ji alheri.
Amin, ai mun ji ma alkhairi mun gama insha Allah. Kafa ta kafa iyali na.
To shikenan.
Zabadiya! Au. Ina Zabadiya take ne?
Ai dama jira nake duka gama kwale-kwalen kiranka. Sai in shaida maka cewa ba ta nan.
Kamar ya bata nan?
Yadda na gaya maka dai zancen haka yake babu canji. Ba ta nan.
Dan da da Allah gaje, ba na son shirme. Ta ya zan fita in bar yarinya a gida in dawo kuma a ce bata nan? To ina za ta je a matsayin ta na mata aure?
To idan tana nan ai da an ganta. Sama da ƙasa na fito na nemi yarinyar nan kaf babu inda ban duba ba, babu ita babu labarinta.
To idan ma ke ce kika ɓoye ta, to gwara ki fito ita ma tun da wuri gaje.
Ai ba unguwa ta tafi ba.
A taƙaice abin da zan gaya maka, guduwa ta yi.
Guduwa? Guduwa fa kika ce?
To idan ba guduwa ba, me yasa za a neme ta a rasa?
Kawu, lafiya kuwa?
Gaskiya ba lafiya.
Kawu, cewa ta ba za ta koma ba?
Wallahi yarinyar nan guduwa ta yi.
Guduwa?
Guduwa?
Kabiru, Kabiru, ka buɗe mu ƙofar nan, idan baka buɗe ba wallahi ranka zai masifan ɓaci.
Hajiya, wai lafiya?
Kin ga tun ɗazu ina tsaye ina ta buga Kabiru ƙofa ya ƙi buɗe ƙofa.
To ko bacci yake?
To ko baccin mutuwa yake, ai ya ci a ce ya je ina buga mishi ƙofar nan.
Gaskiya ne, kuma ma ba shi da nauyin bacci. To ko dai fushi yake tun faɗan da kika yi masa bai huce ba.
To fushin me zai je ki ɗauko masa fiyaki.
Yaya! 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 Yaya!
Inna lillahi wa inna.
Yaya!
Eh, jikan nawa guda ɗaya, jikan nawa guda ɗaya da nake ji da shi, nake tattalin shi, shine ake so a sabauta min shi saboda tsabar son zuciya? Eh, wai a ce shi za a yi wa auren dole? To ko Mabaruka yanzu a yi wa auren dole? Balle shi Kabiru yana ɗa namiji? Ba ƙaramin yaro ba, yana ɗa namiji ba ƙaramin yaro ba? Eh, da girmansa da komai a ce za a yi masa auren dole?
Hajiya, ki tsaya ki saurare ni ki ji.
Na ƙin saurare ki Rabi, ba zan saurare ki ɗin ba. Taƙamaki da ki ce ke kika haife shi ko? Eh? Amma ke ba ke kika haife ni ba, ni na haife ki. Saboda haka ba zan saurare ki ba, dole ki saurare ni, kuma dole ki bar Kabiru ya auri yadda yake so, wacce yake so, ba za a yi masa auren dole ba. Dole sai an masa auren dole?
Hajiya, ba za ki gane ba ne. Yarinyar nan fa su suka wulaƙanta mu daga a baya. Amma kuma yanzu ta zama bazawara, Kabiru ya ce zai auro mana bazawara?
Kabiru shi ya ce ya ji ya gani, ya ce yana son ta haka. Saboda shi zai zauna da Abasa, ba ku za ku zauna masa da ita ba. Kuma idan bazawara ce, ku gaya min aibin bazawarar. Eh? Na san Rabi kina da labari, kina da tarihi. Cewa mahaifinku a bazawara ya aure ni, ni ɗin nan. Ni ɗin nan bazawara ya aura. Kuma na zo na haifa masa ku. Ga kunan ana alfahari da ku, ana sa muku albarka. A cikin dangi, a cikin al'umma, ana alfahari da ku. To wallahi Rabi ki kiyaye ni a hirɗinki. Kan ƙara jin kin faɗi kalmar wata bazawara a bakinki. Karin ƙara ji. Saboda bazawara ta yi komai.
Shikenan Hajiya, zan bi umarninki. Na ji na amince ya aure ta. Amma ni ma ina so a min alfarma guda ɗaya don Allah.
Ina jiran in ji alfarmar taki.
Wannan yarinyar Farida 'yar arziki ce. Kuma tana girmama ni matuƙa. Kuma an mata alƙawarin cewa za a aure ta. Don haka kamar yadda aka ba shi dama ya auri zaɓin shi, ni ma ina so ya auri zaɓi na, wato Farida.
Hajiya, ni kam ta yaya zan auri mata biyu a lokaci ɗaya? Ina ƙarami da ni.
Ka ci gidanku. Su waɗanda suka auri mata biyu ina suka kai su? Kar ka manta fa kai mijin mace huɗu ne, ba ma biyu ba.
Hajiya, Hajiya, da Allah a sa baki. Ya kamata ki duba.
Kabiru, ka san na goya maka baya akan cewa na fi son ka auri zaɓinka wacce kake so saboda a zauna lafiya. Ta kuma amsa ta amince. Eh, ta yi bi umarni na. To saboda haka kai ma yanzu ka bi umarninta, ka faranta mata rai, mahaifiyarka ce. Ita ma ka bi zaɓin nata.
Ni gaskiya ba zan iya yi wa Ilham kishiya ba Hajiya, kuma kishiya fa kuma Farida. A gaskiya.
In ban da abinka Kabiru, an barka da zaɓinka. Wannan zaɓinka ce. Wannan kuma zaɓin mahaifiyarka ce. Ka gani? Kuma tunda an baka da zaɓinka ai kaga sai ka bi maganar mahaifiyarka sai a zauna lafiya. Baka da wata matsala.
Hajiya, ƙawaye ne fa. Ta yaya za a yi in zo in haɗa su a matsayin kishiyoyin juna? Ai ni ma na san ban so zaman lafiya ba.
Faɗuwar gaba asarar namiji. Kana ɗan namiji kake faɗan wannan? Me ya maka zafi? To idan ƙawaye ne ma, ai ba wani abu ba ne mutum da ba gida ɗaya za a haɗa su ba. Me ya maka zafi, ina ruwanka? To ka kwantar da hankalinka, ka ɗebi ruwan sanyi ka dankara a cikin cikinka, ka zauna lafiya, ka rabu da mahaifiyarka lafiya, yadda take fata ta rabu da ni lafiya. Ga su nan.
To amma
Kai, you are very stupid. Ya ke so an game mata magana ne. Wannan fa mahaifiyarka ce, wannan kuma kakarka ce. Ya za a yi bandare ne suna faɗa kana faɗa?
To fa, wannan shine an yanka ta tashi Anti Farida.
A'a. Ban gane an yanka ta tashi ba Mabaruka.
Ai yaya ne in gaya miki ya je gurin hajiyarmu, wato kakanmu, ya kai ƙara hajiya mahaifiyarmu. Ta zo nan in gaya miki ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba, sai da ta tirsasa lallai lallai hajiya ta amince da aurensa da Ilham. Yanzu haka magana da nake miki an fasa magana auren kuke da shi da Ilham za a yi.
Dan Allah Mabaruka ki ce da wasa kike yi.
Haba Anti Farida, ai kin san bana miki irin wannan wasan.
Yanzu kenan Kebi Ilham zai aura ba ni ba?
Eh, amma kuma bisa sharaɗin ke zai aure ki daga baya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu kenan Ilham kishiyata za ta zama?
Ni ma ba a san raina ba wallahi, shi yasa ne gaggawar kiranki. Dan Allah idan akwai matakin da zaki ɗauka, dan Allah ki gaggawar ɗaukar sa.
Shikenan. Zan yi nazari a kai. Muddin ina numfashi a doron ƙasa, wallahi Mabaruka ba zan taɓa barin Ilham ta aure Kebi ba, sai dai idan mutuwa na yi.
Yauwa Anti Farida, dan Allah ki mana ƙoƙari, wallahi ni kaina bana ƙaunar wannan auren nasu.
Shawarminki, wannan auren ba mai yiwuwa ba ne ma Mabaruka.
Allah alhamdulillah. Allah na daɗe ina roƙonka ka fito min da mijin da yake so na, nake son shi, yake so na sabida Allah. Allah gashi nan ka fito min da shi Buba. Ina son shi, ina son shi. Allah ka mallaka min shi a matsayin mijin da zan aura. Insha Allahu idan ya zo haka zan faɗa mishi. Sabida ina son shi sosai. Insha Allahu ba zan ji kunya ba. Zan ga cikin idon shi yadda na faɗa a nan. Haka zan faɗa mishi ina son shi. Allah ka mallaka min shi.
Wai da ke da wa kike magana ne? Ikon Allah, shi kenan mutum ba shi da wani aiki sai zauna shi kaɗai a cikin ɗaki ya ta surutu shi kaɗai?
Ma ba komai.
Allah shi kyauta.
A'a, Ɗanlami, ka shiru baka ce komai ba, in ce ko dai lafiya.
Daman batun maganan Badamasi ne da Zabadiya. To shine na ce bari na zo na same ki.
Na'am, ina jin ka.
To akwai dai wani hukunci da shi Badamasi yake neman ya ɗauka, wanda gaskiya ya yi tsauri da yawa. Na ce ya kamata in sanar da ke tunda kin ga inda aka hau ta nan ake sauka.
Wane irin ɗanyen hukunci Badamasin ya yanke?
To, ya ce shi dai zai kai maganan kotu.
Saboda ya bi ya bi ya bi an hana shi matar shi ya koma da ita.
A'a, to me sai je kai kotu?
To, Hajiya, tunda kika ji an ce kotu, ai kin san ƙara zai kai kenan.
To ƙarawa zai kai, amma dai ba ni ba ko?
Eh to, ya ce zai kai ƙara a dawo masa da kuɗaɗensa tunda yarinyar nan ta ƙi zama da shi.
Ikon Allah, wai na kwance ya faɗi. Wato shi bai ga laifinsa na ta ƙarƙarewa da ya yi rinka shintuma mana ƙarya ba ko? Duk wannan yaudara tamu da ya yi da ha'inta mu da yi, duk bai gani ba, sai laifin 'yata da ta ƙi zama da shi.
To, baba, lamarin nan dai gaskiya akwai sarƙaƙiya.
Kaga, babu wani sarƙaƙiya. Menene abin sarƙaƙiya a cikin wannan al'amarin? Menene abu a rufe? Abu komai a buɗe yake. Yarinyar nan dai ta gano cewa shi maƙaryaci ne, kuma don haka ba za ta iya zama da shi ba. Ina tare da ita.
To, Hajiya, shi abin da yake gani in aka yi haka kamar an ƙware shi, ba a masa adalci ba a nashi ganin. Wannan dalilin ne yasa ya ce zai kai ƙara kotu a bi masa hakkinsa.
To ka je ka ce masa ga fili nan ga mai doki. Ni zai yi wa barazana? Lalle bai ma san wace ce Gaje ba. Ka gaya masa.
To, Hajiya, ni dai na sauke nauyina saboda dama ni ne na haɗa shi da ita. To kuma kin ga na yi ƙoƙarin don dai a samu maslaha, amma kuma kamar abin ya fi ƙarfina. Shikenan, zan koma, na barki lafiya.
A'a, ka dai bar ni. Ka zo ka gaya min wannan gurungun ɗuma bikin 'yar ma'aiki, in baka zo ba aiko da kanka da saƙo ka ce mun ka bani lafiya ta ina? Ai dama bakin ku ɗaya ne da kai da shi, kuma kana sani ka ɗauko shi ka kawo shi gidan nan ka ƙulla mana tsiya. Da haka da kai da shi duk ka sani ni warki ce daidai ƙugunku. Fita ka bani wuri. Maza je ka.
Alhaji, ya jikin naka?
Jiki alhamdulillah, alhamdulillah.
To Allah ya ƙara afuwa.
Amin, amin, amin. Ya aikin naku? Da fatan dai komai na tafiya daidai.
Alhaji kenan. Baka da lafiya amma kullum hankalinka yana kan aiki. Ni shaida ne. Shi sa ma yanzu da zan zo na to maka da wasu takardu don ka review ɗinsu don ka samu lokaci. Wato duk wasu bayanai da suka ƙunshi kashe kuɗi da wanda muke so mu kashe duk suna ciki. Amma idan son samu ne, ina so ka sa hannu da wuri da mu samu mu gudanar da abubuwa akan lokaci.
Ai koyaushe zuciyata da hankalina suna kan harkokin kamfanin nan namu. Tajo, ba a raina nake zaune a gida ba. Sanin kanka ne walwalata ta dogara akan harkokin kamfanin nan ta yadda zai ci gaba. To kakka damu, insha Allah ko da ban samu damar duba waɗannan takardun ba, ai yan lele tana nan za ta duba mu.
Alhaji, ina yan lele za ta iya duba wasu takardu ko wasu files haka?
Tajo, kana wasa da yan lele. Ai tun tana ƙanƙanuwarta ta saba duba irin waɗannan takardu. I'm now resigning. I want her to take over the affairs of the company.
Uncle Taj, dama ka zo?
Ban daɗe da zuwa ba ai Laila. Ya mai jiki kuma?
Jiki da sauƙi, alhamdulillah.
To Allah ya ƙara afuwa.
Amin amin. Dad, ga tea ɗin na kawo maka, in sa maka kafe.
Da in ka sa yana sa ɗan jiki na ya ɗan ƙara ƙarfi.
A gaskiya kina kula da baban nan naki sosai. Iri-iri kin hana kowa ya kula da shi sai ke kaɗai?
Tajo, haka nake ta fama da ita. Duk ta kori waɗanda suke kula da ni, ta ce ta kaɗai za ta iya. Kuma ni na gano mata abin kamar zai mata yawa.
To uncle, in ban da abinka, wa zai kula da baba idan ba ni ba? Ni kaɗai fa na rage mishi a duniya yanzu. Kuma yanzu ne lokacin da ya kamata in samu lada ta fannin kula da shi. To ta ya zan bari wasu su karɓe min wannan ladan?
Wannan gaskiya ne. Allah ya baki ladan kula da mahaifin naki. To ni ba za ki haɗa min tea ɗin ba?
Yanzu ma kuwa, ai na san kai ma abocin shan tea ne. Ban san da kai ba, shi yasa dama ban haɗa maka ba.
Bari in tashi in je in kawo.
To shikenan, ina godiya.
A halin yanzu babu abin da nake son ganin illa auren 'yan lele Tajo. A yayin da ƙarfina yake ƙarewa, ciwo yake so ya cin mani, zan so ganin aurenta kafin ta Allah ta kasance da ni.
Haka ne Alhaji. Amma ai ita cuta ba mutuwa ba ce. Insha Allahu za ka tashi da ƙafafunka.
Banda abinka, wannan irin dawa kuma kan ƙafafuna, shekaru sun shuɗa. Me kuma ake jira? Shekaru fa 80 da ɗauriya, menene ya rage mun a rayuwa? Shi yasa nake son 'yan lele ta maye gurbi na ko matsayina a wannan kamfani kafin ta Allah ta kasance da ni.
To na gode ko?
Matan nan yaji. Alami. Alami. Bai ga min da kuka da uwar Zabadiya ba.
Ka san matan nan ba ta da kyau? Ka ji maganganun da take gaya mu?
Au. A ita ma tana da bakin magana?
Baki mana. Ai ba din na kai zuciyana nesa ba, da mun hau sama da ita mun faɗo ƙasa.
Me take cewa?
Ai maganganu da yawa. Kai dai kawai a bar magana.
To wai me take cewa ne da ka faɗa min ne?
Cewa ta yi, ai sai ka je kotun ai. Ai kai ma maƙaryaci ne, kuma ka yaudari ita, don haka tana jiran ka a kotun, ka je kotu.
Au, haka ta ce ma?
Ai ta faɗi abin da ya fi haka ma, sai dai kawai a bar maganan kawai.
To wallahi ta tara ta samu. Na rantse da Allah sai na buga ta a kotu. Duk abin da ta haɗiya sai ta amayar da shi. Ni take zancen.
Wai kai ina zuwa. Ɗan Lami daman ba burga kake ba kawai da barazana, kotun zaka? Yanzu sai ka je kotu?
Haba ɗan Lami, ya baka mun buga ba ka ɓata mun lokaci, kasuwa ban tafi. Ka zo na ka wani rashe rashe da kai.
Da Allah ka yi haƙuri, na tuntuni na gama gugan, na nemi yaron da zai kai ma ne bai kai ma, ka yi haƙuri. Ya haƙuri.
Ka zo na ka ɓata mun lokaci.
Ka yi haƙuri mana, ana ba magana kana wa mutane ihu, da Allah. Ka ga irin su ai, irin su kenan.
Ba laifinka ne. Allah min ka neman kuɗi na kai na harka da talaka. Wannan ya isa neman wanki da guga, billahi allazi la ilaha illa huwa, in dai da talaka ka ringa mu'amala kullum ranka sai ya ɓaci. Na zo a firgice.
To ya zan yi? Ko ni ma so kake in koma ɗan ƙarya irin ka ne?
Kai fa ba ka taɓa ganewa ba. Wallahi sai na yi da gaske akan ka ɗan Lami.
Hai, Allah da yake. Kai wai ɗan waken ko ta yi babu?
Muke da kake aiki raba hankalinka za ka yi, nawa za ka zama?
To, ni dai bari in ci gaba da aiki na.
An halaka ki ambato. Yanzu ciyaman yake ce muka yake jira.
Ina zuwa, amma kai ya kai baka sanar da ni cewa zaka zo gidan nan ba?
Wallahi dakta, ni ma ban da plan ɗin shigowa gidan nan. Wasu takardu na kawo masa ne akan ya duba su. Ka ji dalili.
Ina zuwa. Wannan karin kuɗin za su fita kenan. To ka sani tabbas in kuɗin nan suka fita dole a bani salala ta wannan karin. In ba haka ba wallahi sai na fasa kwai.
Wace salala kake magana? Bacin ka kai mana aikin da muke so.
Allah Tajuddin, sanin kanka ne laifin yarku ne ba laifina ba ne.
Kai, yarinyar nan da shegen nacin tsiya take. Wato rijiya ta bayar guga ta hana. Ta tsaya ta yi kane kane akan duk wani abu da Alhaji zai ci ko zai sha. Hatta yar aikin fa da na sa aka ɗauka, ta sa an sallame ta.
Ai ta cuce mu. Wannan yar aikin fa da ita na so mu yi amfani mu hargitsa diet ɗin Alhaji. Da a cikin sauƙi za mu samu abin da muke so wallahi.
Amma fa mun ga samu mun ga rashi.
A'a, kar ka faɗi haka. Duk da haka ba mai felin ba. Ina nan ina aiki na.
Ka tabbata?
A'a, na tabbata. Ai duk magungunan da take ɗirka masa ba magungunan cutar da take da masa ba ne. A hankali wannan magungunan za su yi tasiri mu samu abin da muke so.
Dr. Habib.
Haba Daddy, wai yanzu aure kake so in yi? To yanzu idan na yi aure waye zai dinga kula da kai?
Ma'aikata mana. Ah, to da kina nufin haka zaki zauna saboda ba nan lafiya ba za ki aure ba? Gaskiya hakan ba za ta saɓu ba. Nawa ne ya rage mun? Lokacin rage mun kalilan ne. Kuma lalle lalle ina so na ga kin yi aure.
To, kai Daddy sai ka dinga zancen lokaci nawa ya rage maka, lokaci nawa ya rage maka. Ya kamata ka daina wannan zancen. Insha Allahu fa ba inda za ka sai ka ga jikokinka.
A to in ku haka ne ya kamata a gaggauta kawo min mijin da za a aura domin na san hakan ta tabbata.
Dole a baka salala.
Ai shi abin da nake faɗa maki na Ni yanzu bari in shiga cikin galaji.
Ya zama dole. Shikenan. A fito lafiya.
Sai mun yi waya.
Ba damuwa.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Ranka daɗe. Ya Laila. Ya mai jikin? To Allah ƙara sauƙi. To ranka daɗe. Chairman, ina wuni?
Lafiya lau, Dakta.
Ya sauƙin jiki?
Alhamdulillah, ya aikin?
Allah ƙara sauƙi. Insha Allah.
Ke ce ni nake, ke ce raina yake buri, ba na zancen kowa sai naki, dan Allah kar ki samin gori, na kasa ɓoye.
Masha Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Na kama tarko kenan. Sannan a hankali haƙata za ta cimma ruwa. Yayi. Na samu karɓuwa kenan.
Da ina ɗan zuwa.
To, Dr. Habibu, ya bayanin report ɗin jikin nawa?
Ina ta so ki zama tawa, tawa, tawa ni kaɗai, tawa ni kaɗai.
Hajiya Ma'u, yaushe kika zo?
Yaushe na dawo Hajiya kuma?
To ai tun lokacin da kika ɗauki kuɗi kika bayar kika zama uwar ɗaki na.
Ni ai bana so na zama uwar ɗakin mijina.
To wannan ko kin ki ko kin so, tun lokacin da kika ɗauki kuɗi kika bayar, wanda aka ba wa kuɗin to ya zama uwar ɗakinsa.
To ni dai ka daina tunanin haka a gare ni, bana so.
To na daina. Shikenan.
To yaushe za ka fara zuwa kasuwa?
Kasuwa kaya muke jira. Mun yi oda kaya, oda iya oda, mun lodo su sun hau hanya. Muna sa ran su kowane lokaci daga yanzu ma za ki ganin su. To amma fa da zarar kaya sun zo fa, to gani na ma fa sai kin sha wahala.
Haka nake so abubuwa su maka yawa ka zama hamshaƙin attajirin mai kuɗi wata rana.
Allah amin. Allah isa da bakin mala'iku za ki faɗi wannan magana.
Amin.
A'a. To ina jin kayan da muka oda masu zo daga dukkan alamu. A su ɗin ne ma. Ina zuwa. Bari in ansa waya.
Kwana biyu na daina jin ɗuriyarka, ka daina amsa kirana. Ban san ko laifi na yi maka ba, shi yasa na tura maka text ka zo gida mu yi magana inda wani matsala.
To ai yanzu gani na zo.
Dama ina so in ji ko akwai wani laifi da na yi maka ka canza min.
Ni baki mun komai ba Zaliha. A iya sani na rabon mun da muka da ke lafiya lau muka rabu da ke haɗuwar mu ta ƙarshe.
To ni ma abin da ya ban mamaki kenan, na san dai lafiya muka rabu da kai. Kuma idan na kira baka amsa wayana, idan na maka message baka reply. Shine hankali na ya tashi.
Akwai waɗansu abubuwa da suka taso min a 'yan kwanakin nan. Amma sam baki da laifi. Amma dan Allah ki yi haƙuri.
Ni dai don Allah ka faɗa min in akwai wani abu. Ka san ɗan adam ajizi ne, ƙila na yi maka wani abin da baka ji daɗin shi ba.
A gaskiya ba abin da kika yi min, na faɗa miki. Akwai waɗansu abubuwa ne suka taso min kaina, amma in Allah da ina ƙoƙarin magance su.
To alhamdulillah, na ji daɗi tunda matsalar ba daga gare ni take ba.
Matsalan daga ni ne ba daga ke ba ne. Amma insha Allah komai zai dawo daidai nan da ƙanƙanin lokaci. Wato.
Lafiya?
Eh, lafiya lau wallahi, alhamdulillah, ba komai.
Me yasa a kwanakin nan in an kira ka a waya gabaki ɗaya sai na ga hankalinka ya tashi? Akwai wata matsalar ne? Ko akwai abin da kake ɓoye min?
A'a, ba komai. Ke in banda abinki, idan ma akwai wani abu ai bai kamata in ɓoye matar da zan aura ba ai.
Haka ne, amma don Allah in akwai wata matsalar ka rinƙa sanar da ni.
Shin wai wane ne wannan yake ta kallo na?
Wani bawan Allah ne da baki san da shi ba, amma shi ya san da ke.
Idan har da gaske yake, me ya hana shi bayyana kanshi?
Baki da labarinsa, amma shi ya riga ya san komai naki. Gashi kuma tun kafin ki saka shi a cikin idanu, kin yi awon gaba da zuciyarsa. To ai yana fargabar yadda za a tarbe shi.
Baka ji an ce da gwaji jirgin sama ya tashi ba?
Haka ne, kuma dare ɗaya Allah kan yi bature. Idan da rabo sai na samu karɓuwa a zuciyarki ai. A farkon haɗuwarmu, kamar yadda kika samu karɓuwa a tawa zuciyar.
Amma ina ka samu lamba ta?
Gaskiya wanda ya bani lambar ki ya roƙe ni da Allah da kar na ambaci sunansa, kuma ni mai alkawari ne tare da riƙe amana.
Ya aka yi ka san ina son mutane masu alkawari da amana? Ko shi wanda ya baka lambar ta wani ya gaya maka haka?
Ko kaɗan, kawai sa'a aka ci ina da ɗabi'u irin wanda kike so.
To, lokaci dai shine babban alƙali. Idan har da gaske kake, ka bayyana kanka. Idan har baka bayyana kanka ba kuma, zan ɗauki haka a matsayin kai matsoraci ne.
Ai ko jarumi ne ni, kuma zan gwada miki irin ta jarumtar.
Ina fatan ba cika baki kake yi ba.
Da sannu zan gamsar da ke ina nufin abin da na faɗa. Na gode da kika bani dama.
Shikenan. Nice talking to you.
Maniru?
Hello, abokina, ya aka yi?
Ashe mutuniyar nan san ba ta da girman kai?
Aha, ai dama na faɗa maka ba ta da matsala ko ɗaya. A nesa ne take da kwarjini sai kaga kamar tana da girman kai. Amma kana matsuwa kusa da ita za ka tabbatar yarinya ce mai sauƙin kai.
Duka ɗauka ne mata yanzun nan, Alhaji.
Baka da kyau, abokina. Ai dama kai Allah ya yi maka nasibin mata. Ga tsara mata a ɓangaren zance kamar wani tsohon marubuci.
Ai kawai ka shirya tarbar baƙo. Na kusa zama sarkin ku.
Eh, to.
Wai ko Umma, Salim ya faɗa maki ya karɓa kuɗin gadon ma'ufa?
A'a, bai faɗa min ba.
Ikon Allah, bai faɗa maki ba, Umma?
Ko kaɗan bai faɗa min ba.
Ikon Allah, to ya karɓa kuɗin kuma ya ce ya odan kaya da zai fara sayarwa. Har ma wai an kama shago.
To ai shi kenan, Allah isa a fara a sa'a.
Amin. Amma dai ya kamata a ce ya faɗa maki, ko babu komai ai kya sa albarka don muna buƙatar addu'an ki ai, baba.
Buba, ai shi Salim haka yake. Ba za ka taɓa jin abin da yake shiryawa ba. Idan ka ji har ya zo ya faɗa abu ya yi ƙorafi a kai, to matsala aka samu.
Allah ya kyauta.
Amin summa amin.
Amma Umma, ina jin raɗe-raɗi wai Zabadiya ta gudu, an neme ta an rasa.
Kaga Buba, ina raba ka. Yanzu na lura har yanzu hankalinka yana kan Zabadiya ko?
Kin san zancen duniya ai Umma, baya ɓoyuwa.
To kaga, ni dai na fi so ka maida hankalinka gun shirye-shiryen aurenka. Ka manta da wani maganan Zabadiya, ai tsuntsun da ya ja ruwa, shi ruwa kan duka.
Na kuma za ka je na ga ka tashi zumbur.
Eh Umma, kiran gaggawa aka min, ina son ɗan je waje ne amsa wayar. Hello? Wai ke ba na ce kake sake kiran wayana ba?
Dan Allah ka tsaya ka saurare ni, yayan Buba.
Ke dakata, akan me zan saurari kina matsayin matar aure? An ga miki ni dan iska ne zan ka amsa wayar matar aure.
Kai dai ka saurare ni, dan Allah ba dan ni ba.
Allah da kike haɗa da shi dokansa ne yana nan yi magana da ke ba ni ba. Saboda haka dole in kiyaye.
Yanzu Hamman Buba ba za ka tsaya ka saurare ni ba? Ni ce fa zabadiyarka.
Kin ga dakata. Ke ba tawa bace, taba da masu ce ke. Kuma na sami labarin kin gudu daga gida, an neme ki a rasa. To ina mai baki shawara da ki gaggauta dawowa gidanku. Domin duk wanda ya wasa da aure ko iyayensa wallahi tallahi ba zai ga da kyau ba.
Ni wallahi ba zan ci gaba da zama da shi ba. Saki na zai yi. Kai nake so yayin Buba. Dan Allah ka yafe min.
Daga baya kenan, kada ki sake kiran wayata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Matar aure?
Yauwa, kana ji? Ina so ka goge nambata kamar yadda ni ma zan goge nambanka. Ka ga wani dalilin kirana? Babu yanzu, ya riga ya ƙare. A yamma za ta faɗi kamar koyaushe. Ba ni da lokacinka, sai an jima. Bari ma ka ga yanzun nan zan yi blocking ɗinka.
Ilham, bayan kai ruwa rana da aka yi a gidanmu, to Allah dai da ikonsa Hajiya yanzu ta yadda da kuma sauran danginmu sun yarda akan na aure ki. Ilham, kar ki so ki ji farin cikin da nake ɗauke da shi a yau ɗin nan.
Amma me yasa baka fara zuwa ka nemi yarda ta ba, ka nemi yardar iyayenka?
Haba Ilham, ya za ki min haka? Wannan wace irin magana ce kike faɗa haka? Banda goyon bayanki da na samu a baya, kafin wannan munafukar ta shiga tsakanina da ke?
Wancan lokacin ai daban, wannan kuma lokacin daban.
A haba Ilham, dan Allah dan Annabi kar ki tuno da azabar da kika bani a baya. Idan kika bani ita yanzu, wallahi ba zan ji daɗi ba. Ilham, ki tuna yadda na sha azaba a baya kafin ki karɓi soyayyata. Dan Allah dan Annabi kar ki min irin ta.
Duk da cewa laifin da na zarge ka a baya baka aikata ba, amma ina son ka yi min alƙawarin cewa babu kai babu kula-kulan mata a waje.
Haba Ilham, ai ni ban yi tunanin ma wannan magana zaki faɗa ba. Ni na yi tunanin zaki ce in miki alƙawarin ba zan miki kishiya ba. Haba, in dan wannan ne karki damu.
Ai ko ka yi min alƙawarin cewar ba za ka min kishiya ba, ba zan taɓa yadda da kai ba. Dan na san ba zai yiwu ba.
Zan yi.
Matsalar ko da ka min wannan alƙawarin a yanzu ba zai taɓa yin tasiri a gurina ba.
A haba Ilham, saboda me?
Saboda ba a cizon mumini so biyu a rami ɗaya.
Ko da ban ɗauki alƙawarin ba zan miki kishiya ba, na ɗau alƙawarin cewa zan ririta ki. Zan baki dukkan kulawa fiye da yadda baki tsammani a cikin gidana. Kuma ina miki albishir ɗin cewa za ki yi murnan kin samu miji mafi alkhairi a gare ki.
Gaskiya Ilham, ba zan aminta da aurenki da wannan yaron ba. Saboda ki duba duk abubuwan da suka biyo baya na rashin jin daɗi tsakaninmu. Ba zan taɓa yadda in zama surukarsu ba. Kina ji na ko?
Haba Hajiya, don girman Allah, abin da ya faru fa ya riga ya faru fa, ya riga ya wuce. Kuma ke bi fa abin nan fa ba fa shi ba ne ba fa. Duk wannan abubuwan da ya faru fa Farida ce fa ta haɗa. Kuma wallahi da ƙyar ya samu iyayensa suka amince da magana auren nan. Don Allah Hajiya mu dai kar ki dawo mana da hannun agogo baya don Allah.
Ilham! Ilham!
Na'am.
Ilham, sau nawa na kira ki?
Uku.
Idan iyayensa sun amince, ni mahaifiyarki ban amince da wannan auren ba. Enough!